Ta hanyar babbar ƙungiya ta ƙasa da aka kafa wadda ake ce ma AZO, Association of Zakat Operators in Nigeria, wanda ya bamu dama muka san yadda suke mu'amalar su da yadda muke mu'amalar mu. Kamar yadda muka sani, al'amuran zakka jinsi jinsi ne ya shafa, kusan jinsi biyar. Akwai zakka ta hatsi, akwai zakka ta kuɗi, akwai zakka ta dabbobi, akwai zakka ta hula ta kasuwa, kuma zakka ta ma'adanai. To amma a wani shekarar ta mata farko mun fara da zakka hatsi da ita ce ke gabanmu. Domin bayan ƙaddamar da ita wannan hukumar zakka da waƙafi, abin da muka fara fuskanta shine 'yan uwanmu manoma, wanda kuma musulunci ya ayyana ya ambata ta abubuwan da a yi zakar su ta hatsi. Wannan ya sanya mun kafa kwamitoci na gunduma gunduma, kusan gundumomi 62 da ke jihar Katsina. Kusan muna ta mu'amala da su, muna faɗakar da su, muna jawo hankalinsu irin wanda muke yi wannan na 'yan kasuwa yanzu akan zakka da muhimmancin da ta. Kuma alhamdulillah tafiya ta yi albarka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hannu a ciki, an samu nasarar da mun ba mu kamar za mu same ta ba. A cikin waɗannan gundumomi 62 da muke tare da su, muke wannan zagaye da su, mun samu kamar gunduma 28 zuwa 30 wanda mun je mun ƙaddamar da al'amarin zakka, kuma mun karantar da su tsarin yadda za a ba da zakka kamar da Allah ya tsara. Babu lokacin da ke bayani filla filla, amma sun canji inda muka je. Muna musu bayanin shari'a akan al'amarin karɓa da rabon zakka, domin shi ƙa'idar karɓar zakka da rabanta saɓanin yadda muke yin ta, saɓanin yadda muke yin ta na kowane mutum ya koma gida ya ƙididdige dukiyar shi, ya lissafa abin da zai fi da na lissafi, sannan kuma ya raba ta yadda zai raba ta. Wannan tsari an yi rabon zakka, amma dai kamar yadda sani wajibi ne ita ibada ba ta zama ibada sai ka yi ta yadda aka shari'a ta koya maka. Yanzu nan da muke zaman nan ba mai ba wanda tashi da gaba ya ce zai sallah raka'a huɗu da sunan sallar isha'i, shi ma ya san bai yi sallar isha'i ba kamar da Allah ya tsara, amma dai ya yi sallah. To shi ko aiki na ibada in ka yi shi ba yadda Allah ya ce ba, ɗayan biyu, ko dai ladaka ta ragu ko ka ladaka baki ɗaya. To amma ita zakka ƙa'idata shine karɓar ta ake ana badawa, ba kake ba da kanka ba. Kuma za mu fahimci wannan daga aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko da aka saukar da ayar zakka kamar da aka saukar da ayar sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa mutane yadda ke yin sallah, da ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuna yin sallah. To ita ma zakka Alqur'ani ne saukar da ayarta, domin asali ma mafi yawan wuraren da Allah ya ambaci sallah da zakka ke haɗa ta, kuma babu wani rukun na ibada wanda Allah ya ambaci sallah ya haɗa da wannan rukun na ibada in ba zakka ba, saboda muhimmancin ita zakka din. Saboda haka tunda ita sallah ma manzo Allah sai da koyar da aka yi ta, ita ma zakka manzo Allah ya koyar da aka yi ta. Za mu fahimci wannan ta hanyar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk lokaci bayan lokaci yana naɗa wanda zai je a yi zakka ne, sannan kuma a kawo zuwa gare shi, sannan ya raba ta. Hasali ma hadisin da aka yi ake yawan kawowa da manzo Allah ke cewa ittaqu da'watul mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal hijab, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, domin tsakaninta da Allah babu shamaki. Ta zo ne akan maganar karɓar zakka. Wanda ya tura karɓar zakka ya ce to ina horonka, ina tsoratar da kai ka kauce ma ɗaukar dabbobin su masu karamci, domin in haka za ka zalunce su, kuma ka ji tsoron Allah a cikin addu'a da zai maka in ka zalunce shi. Kaga abin da ake gwada kenan, zuwa ake an so zakka ba mutum ya fita ya ba da ta ba. Sannan kuma ayar ta yi maganar lissafin wanda za a ba zakka, mutane guda takwas ɗin da Allah ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina, sai ce wal amilina alaiha. Ana ba da zakka ga fakiri da miskini, sai ce da masu aikin zakka. A shiga zakka aiki ake akanta. Ne wani aiki za a mata shine za a je a karɓa sannan kuma a raba.
Sai Allah ce ma wanda ya aiki shi ma ɗauka a bashi. A yake zakka zuwa ake ana saka. So bai ga wannan aya da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka, sai muga haka misalin a lokacin sai na Abubakar. Kafawa ya hamma ya waye gari cewa zai yi yaƙi kuma ya ko ya aiwatar da yaƙi ga waɗanda ba su ba da zakka ba. Saboda kenan kaga zakka ashe ba da ta ake yi, shi zai ce ya yaƙi wanda ba su ba da ba. Ashe da cewa kawai zuwa zaka je ka aikata ta, da ya hau kalifanci ba zai fara tunanin cewa to waye ya ba da waye bai ba da ba. Balna wanda bai ba da ba in yaƙe shi. Sannan kuma in mun hadisin da muka sani sananne, manzo Allah sallallahu alaihi cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ce wa ita zakka. An umarce ni in yaƙi mutane sai na tabbatar sun tsaida tauhidi, ba wanda za a bauta ma da gaskiya sai Allah, kuma sai na tabbatar na yaƙe su sun tsaida sallah, kuma in yaƙe su in ba su ba da zakka ba. Ashe kenan ya za a yaƙe ka shine a je a amsa ka ibada. To duk wannan ya gwada mana a aikace kuma a rubuce cewa zakka amsar ta ake yi ba aiki ne naka na kanka ba. To wannan shine ya kawo cewa aka hukuma, wannan hukuma za ta aiki wani aiki na zakka. To wannan yasa sai muka tafi wajen masu hatsi don a karɓi wannan abubuwan. A cikin gunduma 20 62, kusan mun yi alaƙa da gunduma 30, kusan rabi kenan. Amma Allah cikin ikon shi, abin da muka ansa na hatsi, idan muka quantify ɗin shi da value da kuɗi, mun samu abin da bai kasa naira biliyan 2 ba daga ɓangaren 'yan kasuwa, a daga ɓangaren manoma. To kun ga zakan nan kuma tana kan manoma, tana kan 'yan kasuwa, ko kuma ce tana kan abin nan noma, tana kan kuɗi, sannan kuma tana kan kasuwanci, sannan tana kan dabbobi, sannan kuma tana kan ma'adanai. To kun ga ɓangaren kasuwa, manoma sun gwada cewa sun ba da goyon baya gaba da haƙƙin Allah akan wani abin da aka ba da. Na gaban shi shine na maganar kasuwa ko maganar kuɗi. To shi zan muka yi shawarar cewa akwai buƙatar mu ba da making contact da kuma waɗanda su ma Allah ya hore ma akan wani abin na cewa wannan haƙƙi ne akan su, mu je mu isar da saƙon. Duk da zamani ya zo, ƙasa ta zama wata iri, wancan da manzala ce an umarce ni in yaƙa, to kila yanzu in ka zo ba za ka yaƙa, za ka yaƙa, za a ce babu dama. To amma ka sani ko ba a yaƙe ka ba, to saƙon da aka baka an riga an baka saƙo kuma yaƙi ya hau kanka. Akwai buƙatar kai ma kai waiwaya ka ga ya za ka wani abubuwan baki ɗaya. Zakka ne da aka yi mata tsari da Allah ya magana cewa zakka da kuma hanyoyin da ake ciyar da dukiya a musulunci, wani musulunci ya tsara mana hanya ce wadda za ta iya magance fatara da talauci. To ba za ta kasance ta yi wannan fa'idar ba da ta sanya ba sai an yi ta kamar da Allah ya ce. Kamar da sha ba da misali shine tsarin da muke yi shine kowane mutum a gidan shi ya ƙididdige dukiyar da ta kai nisabi ya ba da kamar da sun ya ba da. Wannan na ce ka yi zakka, amma za ka iske kuma ta yi naƙasu. Domin irin wani tsarin da kake yi bai ba da dama a cimma buri da buƙatar da abin da ake sa maƙasudin da Allah ya sa a yi zakka. Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal dhikrullahi akbar. Magabata ke cewa man lam yazid salatuhu a man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkari falam tazidhu min Allah illa bu'da. Tuna an ce sallah tana hana mutum daga alfasha da mummunan aiki, amma kuma aka waye gari yana yin sallah, sallah bata hana shi ba. Wannan magabaci ke cewa to sallah na ba ta ƙara mai komi da sani ga Allah sai nisa. Kaga yayi sallah amma bai yi da Allah ya ce ba. Kuma fa'idar sallan shine a yi ta domin ta hana alfasha da munkari. To zakka ma makasudinta shine dukiya ta yawo tsakanin al'umma. Amma ya za a dukiya ta yawo tsakanin al'umma? Sai in ka bi tsarin da Allah ya ce na a samu wani tsari wanda zai karɓa ya ba da. Ka da abin tsari na kai ka lissafa ka raba da kanka. Domin in ka lissafa ka raba da kanka, makasudin dukiya ta yawo ba za ta yawo ba. Kuma ku ne ku za ku zama shaida akan haka cewa yau idan ina hidda zakka to na san mutanen da ke zakka. Masu karɓar zakka hannuna kuma sun sani. A lokaci bayi zai mu matashiya shekara wata zo. To ba na shi na ba, ba na shi na ba, ba na wucin shi na ba. Saboda ni yana kusa da ni. To wanda ke kusa da ni yana da bashi, to shi wanda ba kusa da ni ba bai da damar amfani da ita. Amma makasudin zakka Allah ya ce likai la yakuna dulatan Bainal aghniya minkum. So ake ta yaɗu kuma ta samar da sauƙi na raɗin talauci da wahala ga al'umma, ba ga 'yan uwanka kaɗai ba. Eh, ga 'yan uwanka ma ya kamata su samu sauƙin, kuma ba laifi ne ba su samu. Amma ai mala ya kawo abin nan, yatiman za maƙaraba au miskinan za mataraba. To shi wannan miskinan za mataraba ai ba dangi gare kusa ba. To ana buƙatar dukiyarka ta tsallaka har zuwa gare shi. Amma idan muna wancan tsarin da muke yi, to ba zai yiwu ba dukiyar nan ta je zuwa ga wani wanda ba shi ba. Iyaka wanda ka sani shi zaka ba. Hasali ma ba ma wanda ka sani ba, a cikin wanda ka sani ma jinsin rukunin mutane ɗaiɗaiku su ke ba da'ima. Shi ne kawo ake wannan rabon 5,000, 10,000, 50,000 ɗin. Saboda me? Ka ga nan mun yi zakka, amma makasudin da fa'ida Allah ya hukunta zakka ba a same ta ba. Saboda me? Saboda ba a yi ta yadda ya ce ba. Kamar yadda wanda ya sallah, ya yi sallah, amma kuma ta hanyar alfasha ba. Wannan magabaci ke cewa duk wanda sallah ba ta hanyar alfasha da munkari ba, to sallar nan ba ta ƙara mai komi da Allah sai dai nisa daga rahama Allah. To ashe shi kenan, kaga kenan sallar shi ta yi naƙasu kenan. To zakar ta ma ba mu shi karɓar zakka ba, hukunta abin ibadar zakka ba, Allah ne shi karɓa. To amma akwai yiwuwar ta karɓu ko ta yi naƙasu. In Allah kuma ya karɓa, aka je lahira ka dace akan cewa ba kai da Allah ya ce ba. Amma in kai da ba yadda Allah ya ce ba, ka bi tunanin ka tsarin ka kai shi, to in aka je lahira kuma aka san Allah bai karɓa ba, to kuma nan kuma ka shiga uku a lokacin, don ba a dawo a gyara. So ashe gara ka ɗauki hanyar da kake ganin cewa za a tsira. To a taƙaice kusan da makasudin wannan, kamar da mace mun yi magana da abin nan ta hatsi, ga nasarar da muka samu. Yanzu gashi mun jiyo kan maganar dukiya da kuma kasuwa. Kuma a yanzu halin gaske ku ne Allah ya azama wannan nauyin jagorancin al'ummar kasuwa da kuma kasuwanci a cikin jihar Katsina, waɗanda ake tunanin ku kai wannan saƙon zuwa gare su. Kuma idan da aka ba ku, Allah ya ba ku wannan damar, daga cikin Allah ya ba ku wannan dama, to ku ƙoƙari ku shiga cikin mutanen da Allah ya yaba da ya ba su shugabanci, ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata, ya ce wa atu zakata. Su ne waɗanda in mun ba su dama a bayan ƙasa za su tabbata waɗanda suke jagoranta sun sa sun tsaye da sallah kuma sun ba da zakka. So wannan daga cikin nauyin da Allah ya aza muku shine ku tsaida, ku sa mutanen ku da suke ƙarƙashin ku, ku faɗakar da su muhimmancin tsaye da sallah da kuma bayar da zakka. To kuma ba za ku iya ba da ta ba sai in kun fara da kanku. Ku jagoranci al'umma. Saboda haka abin da muke cewa ne shine ba mu ce kada ka ba da zakkar ka ba ga wanda kake ba, amma muna kira gare ka, in kai wanda za ka samu fa'ida da yawa, to ka ba da wani ɓangare na dukiyarka kuma a gaba da wani wanda bai san ka ba kusa tare da kai. In ka kawo mu a hukumar zakka da wakafi, akwai tsarin da muka yi da tsarin da muka yi wanda za mu tabbata in Allah ya so da gwargwadon hali dukiyar ta je zuwa ga wanda ya kamata ya je. To a taƙaice a gurguje muna bi mataki mataki, kuma za mu ba da rahoto ga girma gwamna. Jinsin nan guda biyar na zakka, hatsi ga abin da ya faru. An samu nasara, me ya kawo nasara, ya kuma za a ƙara inganta shi saboda gaba. Za mu yi report na zakkar kuɗi. Abin da sun ya ba da shi za mu gani. Yanzu dai ba mu samu wani abu ba, babu mamaki saboda al'adar da ake da ita na farko na rabawa na kai. Na biyu, an taƙaita ta cewa ba a yin zakka sai Ramadana. Alhali ko ita ko zakka na ana cewa all season ce. Babu mamaki a yi ta yau, babu mamaki a yi ta shekaran jiya, ba yi domin lokacin da na mallaki dukiya da na samu nisabi ya sha bamban da lokacin da na samu dukiya da babu nisabi. Na samu nisabi shi. So zakka kenan in ana saranta ya zama kullum kowane lokaci ana yin ta. To za mu ba da rahoto akan zakkar kuɗi. Me ya jawo, me ya matsalar, za mu ba da. Ba mu da iko mai enforcing, amma muna da iko mai isar da sako. To shine wannan muka yi muku isar da sako. Za mu tafi akan zakka ta dabbobi. Me aka samu, ba a samu ba, in an samu, in ba a samu ba, me yasa ba a samu ba, me shawara da gwamnati ta ɗauki mataki. Za mu tafi akan zakka ta kasuwa. An samu, eh an samu. Kaɗan aka samu, da yawa aka samu, me yasa aka samu da yawa, me yasa aka samu kaɗan, me yasa ba a samu ba, za mu rahoto mu ba da shawara ga dalili. Hasali ma za mu tafi akan zakka ta ma'adanai. An wayi gari yanzu gwamnati ta kafa hukuma mai kula da ma'adanai, solid minerals.
To waɗannan su ma akwai haƙƙin Allah a kansu. An samu, in ba samu ba, za mu yi reporting. Akwai buƙatar mu je mu ba kuma shawara ga abin da kamata yi. To amma kun ga kamar da ce mun gama da ta hatsi, yanzu kan kuma muka mutu. Yanzu kuma ko ne za a ga abin da za ku. Dama Allah ce i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ku yi aiki da sannan Allah zai ga aikin ku, manzon Allah zai ga aikin ku, sannan mun kuma za su ga aikin ku, sannan za a maida ku zuwa ga Allah ya ba ku labarin abin da ku aikata. To Allah ya ga aikin sekta ta zakka hatsi, manzon Allah ya gani, mu'mini sun gani, kuma ranar kiyama za a ba da labarin su. Kuma saboda an je an gama sako, yanzu mun dawo mun kawo sako akan zakata dukiya da ta kasuwa. Ita ba a hakan Allah zai gani, manzon Allah za ya gani, mu'mini za ya gani, kuma za a ba da labari ranar alƙiyama. To wannan shine a taƙaice saƙon da ya kawo mu. Babu lokaci mai bayani kan abin da ya shafi zakka da wakafi,
A ina nan kasuwa.
amma dai wannan shine a taƙaice abin da ya kawo mu.
Central Bank, Central Bank.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Cikin bayanin da kai na A ai kai kaji magana sai tambaye ka kawai ka bani zai cika kai magana gundumomi 62 kuma guda 25 aka yi wannan aikin da aka samu wannan 30 ko?
Bari tambayi malam sai baka amsa. 30.
So ina sai in san ɓangarorin shi duka zone ɗin Daura ne ko zone ɗin Katsina ko duka Katsina ce ko zone ɗin Funtuwa ne, shi nake kawai sani kawai ɓangare aka samu wannan.
A ai shi in ce gurin jihar Katsina.
Na'am, to duka a cikin sa to alhamdulillah, dama shi nake son in ciki.
Gaba ɗayan su iyaka dai kasan na Katsina sun fi yawa.
Eh, a kawai dai na ji Katsina na ji shi kenan ya ishe ni.
Jihar Katsina.
To jihar Katsina, alhamdulillah.
In aka raba aka ce masarautu, Daura tana da gunduma 20, 18 ko?
18.
Katsina ce take da
Alhamdulillah, duk ne nasu.
to kusan ai ina ga gundumomin Dauran an kusan mun gama da su ko?
Na'am.
Akwai inda ya rage Daura da aka kusan Daura gaba ɗaya.
Dama so nake in san jihar duka ne aka samu ko kuma kila ɓangare aka yawa, to alhamdulillah shine kawai.
Jiha duka aka samu. Eh, ƙwarai ko.
Kuma wancan 30 nan muna sa ran saboda za su kawo rahoton. Dan kamar yanzu kamar ran Talata. Muna sa za mu je kamar lokacin gwamnati guda biyar. Jibiya, Ɗaɗɗara, Batsari, Wage, Kaita. Ran Alhamis da ƙetare sun yi complain saboda yanayin tsaro. To amma daga baya sun ce ka ƙetare su. A dawo za su bashi. Kuma za mu kuma Allah da a biya su.
Dan abin da ƙila nake so ɗan tuna mana daidai wannan gabar shine abin da muke kan shi na galibi na mazhaba ta Malikiya, cewa yadda aka saba idan al'umma ta saba tana fitar da zakka ta ba da duka to zuwa ga hukuma ko ga shugaba. Cikin kwanukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai fitar da zakka yakan ɗauka ɗungurungun duka ya kai wa annabi. Annabi ne zai fitar. Amma ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum na da wata ragaba ga waɗansu mutane da yake so ya ba, sai ya diba list ɗin waɗannan mutane. Ya Rasulullahi, waɗannan danguna na ne, ni nake ba su zakka kuma ina da sha'awar ka ba su. Sai a fitar sai a ba su. List ɗin da aka yi in ma duka gaba ɗaya list ɗin ya ƙare a mutanen da ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ɗauka a ba su. Amma dai galibi ana yin shi ne based on percentage. Mazhabobi ne kamar Malikiya dai sun tafi idan mutum zai fitar da zakka to yana iya ɗaukar kashi 2 bisa ukun dukiyar shi ya fitar shi, ya ɗauki kashi 1 bisa ukun ya kai ma hukuma. Kamar Shafi'iyya da Hanabila da sauransu suna ganin huɗu za a raba, wato mutum ya ɗauki kashi 3 bisa hudun ya kai kashi 1, ko kuma yadda mutum ya tsara gwargwadon hali zai iya ɗauka duka ya je ya kai ya ba da mutanen da yake so a ba su. Zai iya rabawa ya ba mutanen da yake abin da ya ɗauki wani portion na zakkar ya kai ma hukuma cewa to wa'annan ta mutanen da ban sani ba ne ba, ba su sani ba, na kuma yi ma waɗanda suka sani na san su, gashi nan saura ku kuma ku je a bi mutanen da suka cancanta a yi musu. To wannan yana ga shi ne ɗan takamila na
Sannan kuma dai babu lokaci kamar da muke cewa ɗin, ko ita hukumar sunanta hukumar zakka da wakafi. To shi wakafin kusan da yawa ba a san shi ba, kuma shi inda za al'umma za ta kula shi, ta fahimce shi, ta riƙe shi, to zai ba tasiri ma linkin ba linki saboda zakka, sama da zakka, kuma ya taimaka ya ƙarfafa ayyukan da tasirin zakka take yi. Eh, dai babu lokaci.
To Allah saka da alkhairi. Insha Allah za mu saurari jawabi daga shi mai girma sa'i, shi ma ya tofa albarkacin baki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugabannin wannan kasuwa mai albarka, chairman da executive secretary da kuma daraktoci na hukumar zakka ta Katsina State, ne muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato duk bayanai dai sun wadata. Na ji abin da chairman ya ce, na ji abin da executive secretary ya ce. To ba tare da bata muku wani lokaci ba, ne muku murna da wannan lokaci da Allah ya kawo. Lokaci na musamman wanda a cikin rayuwarmu wannan canji ya zo. Saboda haka ya kamata kowa ya rungumi wannan dama da Allah ya kawo, ya iyakar gwargwadon iko. Waɗanda ba su zo ba a sanar da su, waɗanda ba su san wannan bayanin ba su samu daga gare ku da muka zauna da ku. Tare da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya sa baɗi abin da za a yi ya lunka ya lunka abin da aka yi bana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam. To, insha Allah za mu saurari jawabi daga shi chairman na 'yan kasuwa. Insha Allah.
Eh,
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma ciyaman na wannan hukuma ta zakka da wakafi, executive director, sakatare na wannan ma'aikata ta zakka da wakafi, mai girma Sa'i Katsina, sauran daraktocin da ke wannan wuri duka baki ɗaya da abokan aiki na, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ba mu ikon halarta wannan taro da wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci da yardarsa da amincewarsa. Muna ƙara gode mashi. To, alhamdulillahi, gaskiya mu a matsayin mu na shugabanni muna iya cewa tsakani ga Allah wannan abu mun ji daɗin shi ƙwarai da ainihi. Kuma babban abun farin ciki ma na farko a wannan zaman da muka yi, irin matashiya da akramakallahu ya mana a cikin bayanan shi, a mai imani to dole hankalin shi zai dawo a jikin shi domin ya tabbatar da cewa wannan haƙƙi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ba da, kuma ya ƙoƙari ya ga ta hanyar da zai ba da shi idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon ba da wannan zakka. In kuma Allah bai ba shi dama ba, arzikin shi bai kai wanda zai ba da wannan ɗin ba, to ya isar da saƙon da ake son ya isar ga al'umma. Kila yana da wanda yake ba da zakkai, idan ya zai mashi bayani kamar yadda aka yi, to ina da mai tabbatarwa zai aminta kuma zai ba da abin da ya kamata a ba da. Wannan kenan na ɗaya. Tsakani ga Allah, akramakallahu, mun ƙaru da abubuwa da dama cikin bayanan da kai mana da executive secretary na wannan ma'aikata taka. Muna ƙara godiya ƙwarai da ainihin, kuma ina da mai tabbatar maka kamar yadda ka zo ka zauna da mu, aka tattauna, aka buɗe abun a faifai muka fahimce shi. To in Allah ya so yarda, mun san mutanenmu na cikin kasuwa bakin gwargwado. Za mu shiga a platform ɗinmu na kasuwa mai bayani kamar yadda kai bayani, sannan kuma za mu bi wa'ansu a shagunan su mu musu cikakken bayani, wa'anda ƙila wa'ansu ba su hawan platform ɗin nan balle su ji saƙon da ake son a isar. Za mu ƙara tunatar da su, saboda ko ba komi dama ba a taɓa shigowa aka zo aka same mu da irin wannan abu ba. To kuma yanzu an zo an same mu a matsayin mu na shugabanni, kuma da wanda ya zo mu sabo wanda ba a taɓa zo mu da shi ba, to mukan je mu same su mu gaya musu, kuma suna amfani da shi. Ina da tabbatar muku da cewa daga nan ɓangaren da ya kasuwa, in Allah ya so ya yarda, in dai har mun yi abin da ya kamata mu, to za a ga nasarar da za a samu bakin gwargwado insha Allah. Sannan kuma abun farin ciki na gaba, abu ne wanda kwata-kwata a jihar Katsina mu mu san da wannan tsarin ba, sai dalilin wannan kafa wannan hukuma da aka yi, shine kusan na farko wanda aka zo da shi, kuma ko ba komai ga irin nasarar da aka an samu ta ɓangaren manoma. Muna sa ran mu ma in Allah ya so ya yarda a matsayin mu na 'yan kasuwa ba za mu ƙasa a gwiwa ba, za mu ƙoƙarin fidda wannan haƙƙin Allah da ya ce a fitar. Kuma ko ba komai cikin bayanan da malam ya yi, abin nan kala biyu ne. Wa'ansu tabbas in aka ce abin lissafin da gwal yake yanzu, zinari, to da dama ba za su yi da zakka ba. Amma Aka ɗauki tsarin azurfa ɗin nan, to yana da mai tabbatar muku cewa kusan kishi uku, kishi biyu bisa uku za su yi da wannan zakka. To in Allah ya so ya za mu isar da wannan sako a kan kallahu ga al'ummar mu, kuma muna sa ran in Allah ya so ya za su anshe shi, za a yi amfani da shi, kuma za a ga abin da za a yi nasara da shi a kan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.